Soke bukukuwan hawan babbar sallah da gwamnatin jihar Kano da masarautar suka yi ya haifar da cece-kuce a faɗin jihar, inda wasu matasa a jihar ke bayyana damuwarsu dangane da wannan matakin, duba da yadda suka saba gudanar da wannan al'ada a kowace shekara, yayin da wasu kuma ke bayyana yadda wannan matakin ya taɓa tattalin arzikinsu.
Wannan babban ci baya ne a culture namu na Afirka, musamman nan Arewa. Sabida tun da uwata ta haife ni na taso a nan Ƙofar Nasarawa, a koda yaushe zumuɗi muke sabida mu zo mu kallon sarki ranar sallah. Asali ma shi isa gidajenmu suke mana ɗinkuna kala-kala. Sai ka ga an maka ɗinki takwas, 10. Yau za ka sa ranar hawan daushe, za ka sa ranar Nasarawa, rana ta uku, ranar da za ka je yawon sallah ziyara kenan. Gaskiya babban ci baya ne a al'ummarmu.
Gaskiya in ba hawa ba sallah. Ai hawa ita ce sallah babana. In da ba a hawa ba kawai garin kawai ba ma daɗi kawai. Kawai an yi sallah ne kawai, mun je sallar idi kawai mun dawo mu kawai ba sallah aka yi ba. Amma inda hawa ai shine sallah. In ba hawa kwata-kwata garin ma baya daɗi. Kai kanka za ka garin ai baya cika in da ba za a yi hawa ba.
Jihar Kano dai yana fama da rikice-rikicen daba da kuma ƙwacen wayoyi, musamman a lokutan shagulgulan bikin sallah. Lamarin da ke ƙara haifar da barazanar tsaro a faɗin jihar duk da matakin da hukumomi ke ɗauka. Aliyu Musa Aliyu, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.